Majority mu muna karanta Alkur'ani ne, amma ba mu aiki da abin da Kur'ani ya ce mana. Da yau musulmai muna aiki da abin da Kur'ani ke ce mana, da ba haka muke ba. Sa'an nan na ukunsa shine kuma arrida bil qalil, mu yadda da kaɗan da Allah ke bamu, yadda da wanda Allah ya baka, i hankuri. Wallahi abin da ya kawo sata, ya kawo darga, amrobe, a ba mutum kuɗi ajiye mini ya cinye, saboda rashin yadda da kaɗan da Allah ya ba mutum. Ina son in gina gida irin gidan wani, ina so in hau mota irin motan wani, ya kamata auren wani in ɗaura irin lesin wance, ai zinariya irin na wance shi ya kamata nema in sa. Allah bai yi mu duka duniya mu zamo iri ɗaya ba, kowa da matsayinsa da darajarsa. Ba yanda za a yi a ce duk jama'an da muke zaune nan mu duka mu zamo ɗaya. A wannan ba mulkin Allah ba ne. Mu duka mu zamo ɗaya nan ba a taɓa yi ba. Kai da kanka ma in ka dubi yatsan hannunka ka san ba ɗaya ba ne. To haka Allah ya halicci mutanen duniya, kowa da kenan da matsayinsa. Akwai malumma, cikin malumman ma akwai malamai, akwai masu kuɗi, cikin masu kuɗin ma akwai masu kuɗi, akwai masu ƙaskatar da kai, cikin ma akwai wanda kuma ya fi kowa. Ba a rasa akwai wawa, daga cikin wawan akwai wawaye. Kaga kowa da matsayinsa, kowa da irin matsayinsa. Sai sa bai yiwuwa a ce mu dukkan nan a mu duka daidai ne, ba a taɓa yi ba. Rida bil qalil, wallahi kowa ya yadda da kaɗan da Allah ya bashi. Kaɗan da Allah ya baka, riƙa da hannu biyu, ka gode wa Allah, sai Allah ya sa albarka daga ciki. Yau ko yaya kake ganin wahalan duniya, idan ka fita waje gobe za ka ga wanda kai ma ka fi shi, ka fi wani kuɗi, ka fi wani lafiya, ka fi wani arziki. Yau babi na misali, kana cikin Chamber and Hall ka nan kake kwana. Yanzu haka in muka je nan kasuwan New Town, da ka iska wani kan tebur zai kwana har garin Allah ya waye. In muna son muka tashi ko bar mu je Makola,